Gwamnatin tarayya tare da na Saudiyya sun rattaba hannu kan aikin hajji da umra na shekara ta 2024. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC za ta ɗaukaka kara kan hukuncin da babban kotun tarayya Abuja ta yanke. Majalisar Zantarwa ta Koli a ƙasar Qatar ta yi Allah wade da manufar Isra'ila na fidda Falasɗinawa da ƙarfin tsiya daga yankinsu. Kanun labaran kenan kuka saurara. Yanzu sai a gyara zama don jin cikakkunsu tare da ni mai karantawa Abubakar Muhammad Biyu. Gwamnatin Najeriya ta sanya hannu da gwamnatin Saudiyya kan aikin hajji da umra na shekara ta 2024. Ministan harkokin waje na Najeriya Yusuf Tuggar da ministan harkokin aikin hajji na Saudiyya Taufik bin Fauzan Al-Arabi suka sanya hannun a madadin ƙasashen biyu. Yarjejeniyar ta ƙunshi jigilar alhazai zuwa ƙasar Saudiyya, biyayya wa dokokin Saudiyya, ciyar da alhazai da sauransu. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar ya tabbatar wa alhazai samun hajji mai daɗi. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta nuna rashin jin daɗinta kan shari'ar da babban kotun birnin tarayya ta yi na ayyana taron naira miliyan 100 da kotu ta ɗaura mata. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta nuna rashin jin daɗinta kan shari'ar da babban kotun birnin tarayya ta yi na ayyana taron naira miliyan 100 da kotu ta ɗaura mata bisa ga ɓata suna da ta yi wa tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele. Mai shari'a Justice Adeniyi shi ya yanke wannan hukuncin a Abuja a ranar 8 ga watan Janairu shekara ta 2024 bayan sauraron ɓangarorin biyu, wanda a cewarsa hukumar ta EFCC ta saɓa wa 'yancin walwala da ɗan adam ke da shi na tsare tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Emefiele a yayin da suke gudanar da bincike akan tuhumar da ake masa. Kotun daga bisani ta yanke hukuncin biyan tara na naira miliyan 100 ga wanda aka ɓata wa suna. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta saki ɗan hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum daga ɗaurin talalar da ta yi masa. Bayanin sakin Salim Bazoum na ƙunshi ne a wata sanarwa da ta fito daga kotun soji CNSP a Yamai jiya Litinin. Sanarwar ta ce an danka shi ga ministan harkokin waje na Togo Robert Dussey. Ana ganin tuni ministan ya ma bar ƙasar da shi zuwa babban birnin Togo Lome. Takardar bayanin sakin nasa wadda ke ɗauke da sa hannun squadron leader Mumini Abdullahi, wanda shine babban akawun kotun sojin, ta tabbatar da cewa Salim Bazoum mai shekara 23 wanda aka tuhuma da laifin makarkashiya don cutar da tsaron ƙasa da hukuma ya samu saki na wucin gadi daga alkali da ke bincike a kansa na kotun sojin a ranar 8 ga watan Janairu shekara ta 2024 bisa sharaɗin sake amsa kiran shari'a a duk lokacin da aka bukace shi. Majalisar Zartaswa ta Koli a ƙasar Qatar ta yi Allah wade da manufar Isra'ila na fidda Falasɗinawa da ƙarfi daga yankinsu. Majalisar ta yi wannan tofin alatsi ne a wani taro da ta yi a zauren taro Tamim bin Hamad da ke babban birnin Doha. Kamfanin dillancin labarai na ƙasar Qatar ya rawaito cewa lokacin majalisar ta yi Allah wade da kiraye-kirayen da Isra'ila ke yi na fitar da Falasɗinawa daga ƙasarsu ta asali. Ƙungiyar Hezbollah ta tabbatar da kisan Wissam Tawil, wani babban kwamandanta a rundunar Redwan. Zuwa yanzu, Hezbollah bata bayyana musabbabin mutuwar Tawil ba, amma tun da farko kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito wasu majiyoyin tsaro uku Na cewa babban kwamandan ƙungiyar ya mutu ne a wani hari da Isra'ila ta kai kan wata mota a kudancin Lebanon. A jiya ne aka yi jana'izar wata tsohuwa a jihar Bauchi mai shekara 110 bayan da ta yi fama da gajeruwar jinya. Ga cikakken rahoton kamar haka.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wannan shine kaddamar da sallar jana'iza na Hajiya Maryam Abubakar Sade, uwa ga tsohon dan majalisar wakilai na tarayya Umar Abubakar Sade, wanda Imam Ibrahim Idris na masallacin Kullaga ya jagoranci sallar. Jim kaɗan bayan gudanar da sallar nata, iyalai da abokai sun yi tururuwa zuwa makabarta domin halartar bizne gawan nata kamar yadda addinin Islama ya nusar.
A miko itace.
Bayan da aka bizne ta, masu kawo ta'aziyya sun yi ta tururuwa zuwa gidan Muhammad Abubakar Sade, wanda aka fi sani da Usama, domin jajantawa iyalan gidan. Ɗaya daga cikin makusantan marigayiyan ya bayyana rasuwar maman nasu mai shekara 100 da 'yan kai a matsayin babban rashi, tare da roƙon Allah Ubangiji da ya gafarta mata tare da sanya ta a gidan Aljannatul Firdaus.
Mutum ce wanda za abin nan, duk abin da zai yiwu za ta gaya maka zai yiwu, in ba zai yiwu ba za ta ce kai haƙuri, za ta ce kai haƙuri.
Ko da rana ko da yamma, duk lokacin da ka zo sai ta maka nasiha. A ku zauna lafiya da 'yan uwanku, ku haɗa kanku, kar ku cuci kowa, duk abin da bai shafe ku ba kar ku shiga, da sauran abubuwa makamancin haka wanda dai uwa ya kamata ta yi wa 'ya'yanta.
Marigayiya Hajiya Maryam Abubakar Sade ta rasu tana da kimanin shekara 110 bayan gajeruwar rashin lafiya. Ta rayu ta bar yara guda shida. Daga cikinsu akwai ɗan majalisar tarayya Umar Abubakar Sade, har wayo akwai Muhammad Abubakar Sade wanda aka fi sani da Usama, da jikoki tare da tattaɓa kunne da dama. To mai sauraro, da wannan ma muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Kafin mu tashi ga bitar waɗanda suka yi kanu. Gwamnatin Najeriya tare da na Saudiya sun rattaba hannu kan aikin hajji da umra na shekara ta 2024. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC za ta ɗaukaka kara kan hukuncin da babban kotun tarayya Abuja ta yanke. Daga ƙarshe mai sauraro, kun ji cewa Majalisar Zantarwa ta Koli a ƙasar Qatar ta yi Allah wadai da manufar Isra'ila na fidda Falasɗinawa da ƙarfin tsiya daga yankinsu. Ƙarshen labaran namu kenan a yau.